أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A yau na zo muku da wani zazzafan sirri, insha Allahu, asirin buɗewa harkoki bi iznillahi ta'ala. Da fatan muna lafiya. Wannan sirri insha Allah za ka samu farin yadi. Farin yadi za ka samu, ɗan ƙarami ma zai yi. Ko gun masu tela insha Allah za ka iya zuwa ka samu farin ƙyalle bi iznillahi ta'ala. In ka samu farin yadi insha Allah sai ka samu takardan kuɗi. Insha Allah takardan kuɗi ba, ka samu kamar sabuwa haka ko wadda bata sha wahala ba, amma ta takarda ba ta leda ba. Idan ka same ta sai ka rubuta wannan ayar da kake gani a jikin wannan kuɗi da maka. Ka samu baƙar maka ko ka samu jar maka insha Allahu. To ja ko baƙa ake samu, sai ka rubuta wannan ayar inna a'ɗainaka. Insha Allah inna a'ɗainaka za ka rubuta gashi nan, sai ka rubuta a jikin wannan kuɗi insha Allahu. In ka rubuta a jikin wannan kuɗi insha Allahu, akan wannan farin yadi, nan ma sai ka rubuta Allahu. Amma wannan hakurin sai ka buɗe shi, sai ka saka buƙatanka a ciki. Wane buƙata gare ka? Kasuwa na, nema na, fatauci na, kasuwa na, aiki na, aikin tuƙi na, aikin kaza nawa. Kowane buƙata naka za ka sa a ciki. Allahu da za ka rubuta a jikin farin takarda, a cikin farin yadin za ka rubuta, sai ka buɗe wannan hu ɗin sai ka sa buƙatanka a ciki. Shi kuma wannan za ka rubuta inna a'ɗainaka a jikin wannan kuɗi. Insha Allahu. To sai ka saka wannan takardar kuɗin a saman wannan yadin, sai ka haɗa, sai ka nannaɗe, ka yi laya da shi, sai ka samu farin zare sai ka nannaɗe. In ka nannaɗe insha Allahu to sai ka ba da a ɗinke maka. A ɗinke maka. Sai a ɗinke maka, sai ka samu fil ko ka samu zare ka riƙa rataya a wuyanka ko ka haɗa kambu da shi da za ka sa a dantsanka. Insha Allah ko guru wanda za ka ɗaura a ainafin kwankwasonka, to ya dai danganta, amma ka sa shi ta yadda za ka riƙa kasancewa da shi ko da yaushe. Amma ba a shiga da shi wanka insha Allah, ba a wanka da shi yana jiki biiznillahi ta'ala. Ba a wanka da shi yana jiki biiznillahi ta'ala. Tun ranar da ka fara sa shi za ka fara ganin abubuwanka suna sauyawa, harkoki za su buɗe, harkar nema za ta yawaita biiznillahi ta'ala. Aikinka zai bunƙasa, zai kasance ko'ina ana neman ka. In ma aikin kamfani ne insha Allahu za ka samu ƙarin matsayi. Aikin kaki kake yi insha Allahu za ka riƙa samun ƙarin matsayi da wuri-wuri biiznillahi ta'ala. Dandanan za ka fuskanci rayuwa. Idan mutum yana son haɗaɗɗensa ya mana magana, in kuma mutum zai haɗa to ga yanan, bisalam.